Wannan rana gaskiya mu Madabawa Muhammadawa muna ji da ita.
Ganin abin ne kamar sallah, yadda ake yin hidimar sallah haka ake yin su. To alhamdulillah, gaskiya abin ya bada sha'awa sosai da sosai.
Ban taɓa zuwa ba, ban taɓa zuwa nan gurin ba wallahi, sai yau.
Muna fatan Ubangiji yanda ka kamu wannan dutse muka hawo shi, Allah Ubangiji ka sa mu hau dutsen Safa da Marwa.
Wannan rana gaskiya mu Madabawa Muhammadawa muna ji da ita. Domin tunawa da sunan fiyayyen halitta, dole duk musulmi yana farin ciki da wannan rana. A mu ai har tafi ranar sallah ma. Wannan rana tafi ranar sallah. Saboda ai fiyayyen halitta aka ce, duk duniya kuma babu makamancin sama. A irin wannan rana ne zaka tarar an yanka shanaye, an yanka zabi, an yanka raguna, duk saboda farin cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A tarihin duniya ba wanda muka taɓa ji ana wa irin wannan fiye da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara masa daraja da alfarma da ɗaukaka.
Ba wai iya Madabo ba, kusan in ka zaga garin Kano, ba ma garin Kano ba, duk Najeriya gabaki ɗaya, duk inda masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suke, rana ce ta farin ciki, ta murna, ta nishaɗi, ta kuma yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Eh, gaskiya alhamdulillah, wannan shine zuwa na na farko tare da iyalina. Tun da lokacin tun farko ina ji, sai dai mu gani, sai kuma yanzu zamani ya zo na waya, muna gani a waya. To amma wannan lokacin da yake ina da gari, ina da dama, na ce Allah da zan yi ƙoƙari wannan lokacin da zo na kawo iyalina tare da su mu zagaya, shine wannan.
To ya kaga yanayin wajen?
Gaskiya alhamdulillah, very fine. Abin da na gani ya ba da sha'awa sosai da sosai. Ganin abin ne kamar sallah, yadda ake yin hidimar sallah haka ake yin su. To alhamdulillah, gaskiya abin ya ba da sha'awa sosai da sosai.
Wani farin ciki za ka yi?
Wallahi abin ya burge ni, ya bani sha'awa. In nake ganin jama'a suna ta ɓarkowa suna zuwa gurin.
Wannan ne shine karon na farko ko kuma ka saba zuwa wannan waje dama?
Ban taɓa zuwa ba, ban taɓa zuwa nan gurin ba wallahi, sai yau.
Da ka zo ya ka kalli yanayin wurin mutane?
Yanayin gurin na ga jama'a, mata da maza, yara da manya, suna ta annashi, ana ta annashuwa a gurin.
Ya farin cikin ka a wannan rana?
Na yi matuƙar farin ciki wallahi da ganin kuma da ganin jama'a da suke a nan gurin.
Wallahi ban taɓa hawa ba, hasali ma ni dai ban ma taɓa zuwa wannan hawa ba sai wannan karo. Na hawo wannan dutse kuma na yi farin ciki da hawansa.
Daga wace unguwa ko wani gari kike?
Daga Gayawa, titin Badaru.
Amma an ce wai akwai wahala hawa wannan dutse, amma na kamar ke ko a jikinki?
Gaskiya ba laifi da wahala kan mun ɗan sha wahala, dan kamar ma zaka koma da ka taho kamar zaka yi baya ka koma, amma dai cikin ikon Allah an yi taimakekeniya an hawo lafiya, kuma muna sa ran sauka lafiya.
Wallahi abin mamaki ma ni dai na ga da ni da wata mata da za mu hawo da ƙyar muka hawo, muna hawa muna hutawa har Allah ya sa muka hawo wajen nan.
To yanzu ya za a wurin sauka kenan?
To a haka dai za mu sauka, inda neman taimako ya zo ma a taimaka a riƙe mu a sauka da mu.
Na kawo ziyara ta duk shekara dama muna kawowa. Amma tun da na yi aure wajen shekara 20 ban ƙara hawowa ba sai wannan shekarar.
To gaskiya babu abin da ifi wannan ranar muhimmanci ne a gurina. Na ji daɗi sosai da Allah ya kawo ni dutsen Dala da nuna farin ciki na da samuwar Annabi alaihi salam ba ƙanƙani ba, kuma kowanne ka kalle shi za ka gan shi a cikin annuri da nishaɗi na nuna farin cikinsa ga wannan rana.